A irin zagaye-zagayen da Taskar Hijira TV take yi a faɗin Afirka, yau ma Taskar Hijira TV ta ziyarci taron bikin wani babban ɗan siyasa da ya tara yake aurar da yaransa, Alhaji Isiyaku Umar Marafan gundumar Rigasa da ke Kaduna a tarayyar Najeriya. Manya-manyan 'yan kasuwa da manyan 'yan siyasa sun zo wurin wannan taro. Taron ya gudana ne kamar haka. Mun ji ta bakin kaɗan daga cikin manyan baƙi da suka halarci wurin wannan taro. Alhaji Ibrahim Poli, PA shugaban ƙungiyar direbobin tanka reshen jihar Kaduna. Honorable Salisu OS, kansila mai wakiltar mazaɓan gundumar Rigasa, ƙaramar hukumar Igabi, jihar Kaduna. Alhaji Aliyu Adamu, makaman gundumar Rigasa, Zonal Coordinator, Kaduna State Vigilante Service, da dai sauransu.
Ni kaina gaskiya ba zan iya musulta irin farin ciki da nake tattare da shi a cikin wannan rana ba, a wannan lokaci, irin tururuwan jama'a da muka gani wanda suka zo suka halarci wannan ɗaurin aure, wanda ƙungiyar transporters na jihar Kaduna da kuma waɗansu manya-manyan shugabannin ƙungiyar da suka zo daga reshen reshika na ƙasar nan gaba ɗaya su domin halartar wannan ɗaurin aure. Don haka ni ba zan iya musulta irin farin ciki da nake da shi a wannan rana ba, domin ba abin da zan ƙara godiya sai ƙara godiya ga Allah Subhanahu wata'ala, domin ya nuna kyakkyawan alaƙa da wannan iyayen waɗannan yara Marafan gundumar Rigasa yake da shi a zaman rayuwar shi da kuma alaƙarsa da jama'a.
Wannan ɗaurin aure mun zo shi ne da sunan ɗaurin aure, amma ya juye ya koma siyasa. Ba don komai ba saboda 'yan siyasan su ne suka cika wurin. Kwarjinin shi da farin jinin shi da alherin shi ya bi shi, kuma muna fatan haka Allah zai ɗore mana da abun. Ni na sha alwashin cewa idan dai Isiyaku Umar Marafa zai kawo kujerar shugaban ƙaramin hukuma, ni kansila ma da nake na haƙura da shi, na yafe da shi, ba na so. Na fi son shi ya zo a matsayin shi na wanda ke da cikakken iko ya yi abin da ya dace, ba kai a baka ƙaramin kujera ba ka kasa yin abin da ya dace, domin kila wasu sun hana ka damar da ya kamata ka samu.
Zan yi wa Allah godiya da ya kawo mu wannan rana, domin abin da kowa ya fi so shine yau in Allah ya baka ɗiya mace ya kuma kawo kana raye lokacin da Allah zai sa ka kai ta ka miƙa ta a gidan aure. To wannan abun farin ciki ne, kuma muna musu fatan alheri, muna musu addu'a wannan aure Allah ya sa masa albarka.
Suleiman M. Kira, Taskar Hijira TV, daga nan Kaduna garin gwamna.